Lokacin da mai girma gwamna ya bani wannan mukami, zuwa ne na same shi na ce, "Your Excellency, me kake so in tsaya in mai da hankali kai?" Farko abin da ya fito a bakin shi ne ya lura cewa al'adunmu suna ta taɓarɓacewa, yana ta saukowa, hankalin matasa da wa'ansu duk yana ta tafiya ba kan al'adunmu ba, suna ta kwaikwayo abubuwan na wasu al'adu wanda ba namu ba ne. To muna jan hankalin matasa da har su iyaye su tabbatar yara da matasan hankalinsu ya zo wurin kaya da muke amfani da shi, sana'o'i da muke yi, abinci da muke ci, da abubuwan tarihi da suke da makamancin wannan abu. To ranar nan abin da yasa yake da amfani shine tun daga Katsina, insha Allah, Allah ya nuna mana da rai da lafiya, za mu tashi daga nan da dawakai da raƙuma har zuwa ƙasar Hausa, Daura kenan, insha Allah.
Ranar Hausa ta duniya rana ce da aka ware domin bukukuwa na al'ada na Hausawa kamar yadda aka sani, da kuma tallata harshen Hausa zuwa ga duniya baki ɗaya. Harshen Hausa harshe ne mai tasiri sosai wanda kuma muke alfahari da shi, wanda kuma a yanzu aƙalla akwai mutane kimanin miliyan 200 da suke amfani da wannan harshe. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Sunana Abdulbaki Aliyu Jari, ni ɗan jarida ne kuma jagora ne na shirya ranar Hausa ta duniya. Ranar Hausa ta duniya rana ce da aka ware domin bukukuwa na al'ada na Hausawa kamar yadda aka sani, da kuma tallata harshen Hausa zuwa ga duniya baki ɗaya. Harshen Hausa harshe ne mai tasiri sosai wanda kuma muke alfahari da shi, wanda kuma a yanzu aƙalla akwai mutane kimanin miliyan 200 da suke amfani da wannan harshen, wanda kuma a duniya bisa alƙaluma na cibiyar tattara alƙaluman harsuna na duniya, wato Ethnologue, sun tabbatar da cewa harshen Hausa shine harshe na 11 a duniya, wanda kuma nan da zuwa shekarar 2050 ana sa ran harshen zai koma shine harshe na biyar a gabaki ɗaya duniya. Sai muka ga cewa a matsayinmu na matasa masu son al'ada da kuma kishin wannan harshe namu, ya kamata mu assasa wata rana irin wannan wadda za a rinƙa biki, ba kuma biki kaɗai ba, ya zamanto cewa ana fiddo da sabbin fasahohi da ƙirƙire-ƙirƙire, musamman irin na ƙirƙirarriyar basira, wato AI, wanda za mu tabbatar da cewa yayin da duniya take tafiya gaba, ba a bar harshen mu a baya ba, ba a bar al'adunmu a baya ba. Sai muka ware ita wannan rana ta 26 ga watan Agusta tare da taimakon manya-manyan ƙungiyoyi na duniya masu ra'ayi akan harshe da al'ada, suka ba mu goyon baya domin ganin cewa ana gudanar da wannan bukukuwa. Ita wannan rana ta 26 ga watan Agusta rana ce mai tasiri da kuma tarihi sosai, bisa ga rana ce aka yi ma harshen Hausa, musamman wajen fannin rubutu, hidima ta musamman, aka samar da waɗannan kalmomi masu lanƙwasa wanda ake ce ma hook letters na a, na ƙ, ɓ, ɗ da sauransu, wanda lokacin Hans Vischer ya yi a cikin shekarun 1920. To saboda haka muka samu goyon baya daga mutane daban-daban tunda aka fara daga shekarar 2015 zuwa yanzu, wanda kuma a wannan shekarar cikin hukuncin Ubangiji tare da goyon baya da muke samu na musamman daga mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda PhD CON, wanda duk wanda ya san shi ya san shi mutum ne mai wato so da kuma kiyaye tarihi da al'ada, wanda abubuwa ne masu muhimmanci duk wanda ya sani. Duk wanda bai san tarihin shi ba daga inda aka taho baya, to ba zai san inda aka tafi gaba ba, musamman matasa. Yanzu yanda duniyar nan take canzawa, kullum muna gani abin da ƙasashen duniya suke, suna ƙoƙari su kiyaye al'adunsu da tarihinsu. Kullum muna ganin fina-finai tun daga ƙasashen da suka ci gaba irin su Amurka da ƙasashe masu tasowa irin su Turkiya da sauransu. Kullum muna ganin fina-finan su Ertugrul, Usman Gazi da sauransu. Ba komai ba ne, ana nuna tarihinsu da al'adunsu wanda mu ma muna da shi. Tunda a nan ƙasar Hausa akwai sarakuna wanda sun shekara 1000 da wucewa. Abin alfahari ne, ba kowace ƙasa a duniya ke da irin wannan ba. To me yasa za mu ɓoye tarihin mu baccin muna da shi? Ga nan muna gani a masarautar Daura ana magana akwai sarakuna fiye da wajen 300 da wani abu. Ita kanta wannan fada ta shekara wajen 3000, kamar yadda masana suke ba mu labari da su wakilin tarihi da sauransu. Don haka muna da abin faɗe, muna da abin nunawa, muna da tarihi, muna da al'ada, muna alfahari da ita, kuma duniya tana alfahari da ita. Kamar yadda muka gani wata ɗaya da ya wuce haka zuwa biyu, ita kanta UNESCO ta shigar da hawan daba da ake yi na Kano, wanda shine mafi girma, wanda duka mun sani cibiyar ƙasar Hausa Daura ce. To mu da muke Katsina, Nan ce headquarter. To alhamdulillahi, wannan shine game da bikin, kuma muna samun goyon baya sosai ga mai martaba Sarkin Daura, Alhaji Umar Faruk Umar CON, akan yanda yake murna, yanda ya murna sosai akan cewa za a je Daura a yi wannan abun, kuma yana ba da duk goyon bayan da ake buƙata. Kuma in Allah ya yarda za a yi abun cikin nasara, kamar yadda jiya muka je tare da mai girma ED Dr. Kabir Ali Masanawa, wanda ka je muka gabatar ma mai martaba sarki game da shirye-shirye da ake zuwa yanzu. Wannan shine dai a taƙaice game da wannan rana, kuma muna kira ga mutane a duk inda suke a duniya da su zo domin a gudanar da wannan biki nasu. Waɗanda ba za su samu dama ba su kalle mu a talabijin da rediyo, domin za a haska shi a duka faɗin duniya. Taken mu na wannan shekarar shine amfani da harshen Hausa domin wanzar da zaman lafiya. Kamar yadda muka sani, harshen Hausa ba wai kaɗai a arewacin Najeriya ba ne, har a ƙasashen duniya duka. Duk inda baka tsammani, in ka je ka nemi Bahaushe zaka samu, zaka samu masu jin Hausa, zaka samu yanda ake shiga irin tamu, irin wadda kuka gani yanzu, wanda ake ƙoƙari a tallafa ma wannan harshe kuma a nuna ma duniya wannan al'adun namu. Kuma muna ganin cewa in Allah ya so ya yarda za a yi maganganu masu mahimmanci game da tasirin zaman lafiya da kuma ƙoƙarin da ake yi don alhamdulillah ana samun zaman lafiya insha Allah, kuma abu ne da muke fata zai ɗore. Sai sa ma duk inda muke mutane suna shigowa, kamar da ni ma na zo daga Turkiya hankali kwance. Alhamdulillah, muna ganin insha Allah ci gaba da ake samu na zaman lafiya, kuma muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala da ya ƙara tabbatar mana da zaman lafiya. Allah kuma ya sa a yi biki na lafiya a gama lafiya.
Gaskiya yau rana ce mai mahimmanci saboda shirye-shirye da muke yi na gudanar da ranar ƙasar Hausa ta duniya, wanda insha Allahu watan Agusta 26 za a gudanar da wannan daba da shirye-shirye na nuna murnan abubuwan da muka gada na asali, na tarihi, da kuma yadda al'adunmu suke na ƙasar Hausa. Babban godiya daga shi mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda, PhD CON, da ya bamu wannan dama, da aka ba shi shawara daga hukumar ƙasar Hausa, ya bamu izinin mu zauna da su da kuma masarautar Daura. Muka je muka samu mai martaba Sarkin Daura, kuma ya bamu tarihi da kuma yardar shi na wannan shirye-shirye. A taƙaice, duk wanda bai nuna girma da kuma jin daɗi kan abin da ya gada ko asalin shi, to gaskiya bai cika mutum ba. Iyaye da magabata kullum abin da suke nuna mana inda muka taho don mu gane inda za mu je. To kada mu yadda wannan amana da suka bamu ya lalace a hannunmu. Lokacin da mai girma gwamna ya bani wannan muƙami, zuwa ne na same shi na ce, "Your Excellency, me kake so in tsaya in mai da hankali kai?" Farko abin da ya fito a bakin shi ne ya lura cewa al'adunmu suna ta taɓarɓacewa, yana ta saukowa, hankalin matasa da wa'ansu duk yana ta tafiya ba kan al'adunmu ba, suna ta kwaikwayo abubuwan na wasu al'adu wanda ba namu ba ne. To muna jan hankalin matasa da har su iyaye su tabbatar yara da matasan hankalinsu ya zo wurin kaya da muke amfani da shi, sana'o'i da muke yi, abinci da muke ci, da abubuwan tarihi da suke da makamancin wannan abu. To ranar nan abin da yasa yake da amfani shine tun daga Katsina, insha Allah, Allah ya nuna mana da rai da lafiya, za mu tashi daga nan da dawakai da raƙuma har zuwa ƙasar Hausa, Daura kenan insha Allah. Saboda haka muna kiran kowa, duk wanda yake da wannan yana so ya ga yadda al'adan Bahaushe yake, to kawai ka zo ka bi tawaga. Tahiya za mu yi a gargajiyance, ba sauri, kuma kwana 2 za mu yi insha Allah dai ana gobe ranar ƙasar Hausa mun isa Daura. Amma mu tsaya ƙauyuka mu yi zumunci yadda iyaye daga magabata suka yi, inda za mu tsaya mu yadda zango, mu yadda zango, inda za a tsaya a ci awara, a tsaya a ci awara. To shi ranan nan na kowa ne, mu nuna al'adunmu, ya zama cewa ba wai kana alfahari da al'adun wani ba. Da yawan mun zauna ƙasashe daban-daban, amma sai ka in ma ka samu Allah ya baka sa'a ka zauna a wani ƙasa, a lokacin zaka fara alfahari da naka.
Don da ka je sai ga Allah ba ƙaramin albarka ya sa ma ƙasar Hausa ba, da kuma duk abin da ka sa inda Allah ya ajiye ka, ka tsaya nan. To asalinka in Bahaushe ne, to da Allah ka tsaya nan, in ba haka ba duk inda ka je za a ga kalli ka bare. Saboda haka wannan rana tana da muhimmanci wanda za mu nuna lallai lallai muna alfahari da abin da Allah ya mana da baiwan da ya mana. To ranan da za a zo a gani kenan. Wani bai taɓa ganin ma ana haɗe wuta ba ko ƙarhe mai zafi, to ka zo duk mun gada. Wanda ke neman duk wani abu na shaƙatawa da kuma na zaman rayuwa, aska ma sai ka ga yadda ake kiran aska, ka ga yadda ake. To abubuwa ne na ban sha'awa da insha Allah muna sa ran wannan zai ba mu dama mu je mu ga yadda kakanni da magabata suka yi, kuma mu ji daga mai girma Sarkin Daura, mu ji tarihi da da yawa ba su sani ba, sai dai wanda ya je wurin shi akai akai zai yana ba da tarihi. Da wannan nake ce mana, don Allah da Annabi, duk inda muka san wani abu na tarihi da ke neman kubcewa, ko aka san wasu suna iyakan ƙoƙarinsu wurin sana'a na kan al'adunmu da ke neman kubcewa, ko kuma aka san wa'ansu suna neman tallafi na kan al'adunmu da ba su da galihu, ko kuma yadda za a yi, gwamnati aikinta ta samu abin yi, kuma ta ba in aka ba ta shawara ta ga yadda za ta kawo mafita da roƙon Allah, kuma muna sa Allah ya mana jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.